Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa a cikin wannan darasi namu a ci gaban course ɗinmu na Mastering Microsoft Office Word. So a wannan bidiyon za mu tashi a kan design, a duba da cewa a darasi na gaba, okay sorry, darasi da ya gabata mun yi bayani akan insert. So yanzu za mu yi bayani akan design da shi ne na gaba. So design ba wasu abubuwa ne masu matuƙar muhimmanci ba wanda za mu iya kiransu kamar commonly used. Abu ne wanda zai yi wahala aiki ya biyo ta kansu, especially irin kalar ayyukan da muke yi. So wannan a taƙaice shi wannan muna amfani da shi ne a matsayin themes wanda muke amfani da shi domin mu yi designing na layout na abun nan ɗinmu na takardarmu idan buƙatar hakan ta tashi. So ba a cika amfani da shi ba, za ka iya ɗaukar theme ɗin da kake so ka zaɓa. Sannan kuma muna da title wanda shi ma ya danganta da kalar project ɗin da za ka yi. Sai ka zaɓi title ɗinka before ka fara typing ɗinka, sai ka zaɓi kalar title da headings da kalar tsarin yadda kake son abun nan ɗin naka ya kasance. Idan like abun ya shafi maybe a ce project ne ko wani abu ko littafi ko wani abu dai wanda yake buƙatar abun nan. So za ka iya ɗaukar title, ga abun nan preview nashi nan kuna gani. Akwai title, akwai heading, akwai kuma body. Okay? So wannan zai baka dama domin ka tsara rubutunka ko ka tsara page ɗinka yadda kake so. Akwai kuma wannan kalar title ɗin. So akwai buƙatar ka fara zaɓar kalar title da kake buƙata. Sorry, kalar themes da kake buƙata da kafin ka fara rubutunka. So sai ka duba ka ga wane ne yayi daidai da kalar project ɗin da za ka yi ko ka ci kalar document ɗin da za ka rubuta. Ga su nan daban daban, as long as kana shiga a cikinsu kamar yadda muke gani, rubutunmu yana sauyawa, yana align da sauransu. So shine zai baka damar za ka zaɓi wanda kake buƙata. Then abu na gaba kuma muna da colors. Nan ma za ka iya zaɓa color, ga nan muna da different colors daban daban. Then bayan nan kuma muna da font, gashi nan shi ma daban daban, muna da kalar font wanda za ka iya zaɓa. So wannan duk a cikin themes ɗinka ne. So kowane themes yana da kalar font nashi da kalar font styles nashi daban daban. So sai ka zaɓi font ɗin da kake ganin shi, themes ɗin da kake ganin yayi maka. Idan ka zaɓi themes ɗin kuma ka ga still like font style ɗin bai yi daidai da matching ɗin interest naka ba, so za ka iya sauya shi zuwa ga wanda kake ra'ayi da ko kuma colors da sauransu. So as long as kuka yi practicing za ku ga wannan. So let's assume misali mu ɗauka cewa ga shi ne yanzu mun yi highlighting nashi, maybe muna son mu canza colors kamar yadda kuke gani. So idan kuka duba kuka ga gashi nan, so duk title da headings ɗinmu duk ya canza zuwa wannan color ɗin da muka sauya. Okay? So haka nan za ku bi, haka nan ma a ɓangaren abun nan style na rubutun za ku ga a nan title ɗin ya canza. So ana son ka fara ɗauka kalar title ɗin da kake buƙata ne before ka fara yin typing ɗin document naka. Na fatan mun fahimta. Abu na gaba kuma muna da effect, duk dai shi ma dai duk hanya ne da za mu yi customizing ɗin shi. So mafi muhimmanci a ƙarƙashin design a nan shine watermark. Watermark shine the most important thing. Watermark da page color da kuma border. So especially ma watermark ɗin da page color idan aikin ka yayi. So kowane template, kowane tools kana aiki da shi ne idan aikin ka yayi crossing da wannan. So za ku na ganin like ga project ko wasu document za ku ga an sa wani abun nan watermark a ƙasa gashi kamar haka. So kamar yadda kuke gani, ga watermark nan ta fito daga muna sa ta ne for security. Okay? Ana sa ta ne for security a lokacin da kake typing document. Gashi nan za ku iya zuwa ku zaɓi kalar watermark da kuke so, confidential ko do not copy. Okay? Za ku iya zaɓar custom watermark. Idan kuka zaɓi custom watermark, za ku je ne ku rubuta sunan da kuke so ku rubuta. Let's assume zan rubuta Jaiz. Ok, gashi nan misali na rubuta Jaiz ko in ce Jaiz Digital Academy.
Gashi kamar yadda kuke gani. So sai ka zaɓi kalar font style. So bari in bar shi a default. Gashi nan za ka iya ɗaukar shi a diagonal ko kuma horizontal, so ya danganta da. Let's apply it. Okay, so kamar yadda kuke gani, gashi nan ya fito. Gashi nan Jaiz Digital Academy, gashi a can baya ya fito. Sannan kuma za ka iya ɗaukar picture watermark. Idan kana son picture watermark, za ka ɗauki hoto sai ka sa shi a can baya a matsayin watermark. Let's assume mu ɗauka cewa badge ne, like badge ko logo. So sai ka je ka ɗauko shi, sai ka sa shi a matsayin watermark. Kun ga idan kuka duba, ku ga transparency ɗin shi ya ragu sosai ta yadda rubutunka ba zai fito daidai yadda ya kamata. Sannan muna da text watermark. Za ka iya saita language da kuma da font style da kuma size da kuma color na shi watermark ɗin naka. So gashi nan, duk nan za ka samu damar za ka canza, ka sauya shi, ka yi customizing na yadda kake son watermark ɗin naka ya kasance. Gashi kamar yadda kuke gani. Gashi ko? So wannan shine. Abu na gaba kuma muna da page color. A page color za ka canza page ɗin da kake so. Ok, za ka ɗauki page color, gashi nan daban-daban, za ka zaɓi color ɗin da kake son ka yi amfani da shi a page ɗinka, wanda a default kamar yadda muka sani white shine default color, white color shi ita ce default. So za ka iya sauyawa zuwa ga color da kake da buƙata. Abu na gaba wanda shine na ƙarshe shine border. So page border, wannan zai baka damar za ka tsara rubutun ka, like a farkon layi na farko na rubutunka. Idan kuka duba za ku ga cewa ya ɗan shiga daga ciki kamar haka. Sai da ya ɗan shiga daga ciki sannan rubutun ya fara. So duk waɗannan ana yin setting ɗinsu ne kafin ka fara rubutunka. So idan ka yi setting ɗinsu, sai ka ci gaba da rubuta document naka. Gashi nan muna da page borders daban-daban. Kun gani ko? Gashi nan muna da page border, muna da borders, muna da shadings da sauransu. So duk wannan zai baka damar da za ka tsara abun nan ɗinka. Za ka tsara shi yanda kake buƙatar shi. So wannan shine. This is all for design. Sai mu haɗu a darasi na gaba inda za mu yi bayani akan layout.